Wannan kuma magani ne na karatu, abin da ya shafi ɓangaren buɗewar ƙwaƙwalwa, ɓangaren fahimtar karatu, ɓangaren abin da aka haddace ya zauna, ɓangaren ƙara ƙarfin hadda ga wanda suke yin hadda kenan, ko kuma wanda suke so abin duk da suka haddace ya riƙa zama, kuma in ya zauna ɗin insha Allahu a ce ba zai tafi ba. Wannan sirrin za a iya yin amfani da shi a kowanne ɓangare, ko ɓangaren Arabi ko ɓangaren boko. Insha Allahu idan ya zamana kana da ɗa ko a karan kanka ko wani dai wanda ake so a ƙwaƙwalwarsa ta buɗe ya riƙa fahimtar karatu sosai, kuma ko ana yin hadda tana zubewa, ana yin hadda tana zubewa, insha Allahu a yi amfani da wannan hatimi da kuke gani. Gashi nan, wa allamaka ma lam takum ta'lam, wa allamnahu min ladina ilma wa qul rabbi zidni ilma. Waɗannan su ne aka yi hatimin su kamar yadda kuke gani. Insha Allahu ga 'yan uwa almajirai sun san wannan sirrin kuma sun san tasirin wannan sirri a ɓangaren hadda da kuma ƙarfin ƙwaƙwalwa da kuma zaman karatu. To yanda ake yin wannan, ana rubuta shi kamar yadda kuka gan shi, ana rubuta shi ƙafa bakwai. Wannan ana maimaita shi ƙafa bakwai, sai a samo sheƙar wani tsuntsu ana ce mata cakwaikwaiwa. To insha Allahu in aka samo wannan sheƙar, sai a daka ta. Bayan an daka ta tayi gari, a duk lokacin da aka rubuta wannan ayoyi da kuke gani, to sai a zuba, sai a ɗan barbaɗa wannan garin wannan sheƙar da aka samo, sai a samu zuma farar saƙa, sai a rinƙa zubawa ana sha. Insha Allahu wannan ko yaro ko babba, a alfarma Annabi da Alƙur'ani za a sami fahimtar karatu sosai, ƙwaƙwalwa za ta buɗe a yanda ya kamata insha Allahu. Don neman ƙarin bayani za a iya yi mana magana a 09033391934 ko kuma wannan numban waya da take sama insha Allah.